Ban ba zan shafa turare na na kai cabbar ƙauna, kin kera tunani na a bar son rayina.
Bambal ba bambal ba mutum mai ƙaunata, wallahi bani ragaita, ya zan mai ƙaunata, ya zamto hujjata.
Alan biyo biyo yaran badali, an yi bibiyo sai inda dalili.
S Radio garkuwar al'umma, mita 105.9 zangon FM.
Bambal ba bambal ba faɗar kalmar asha mu yi sai sha sha sha, ni dai zan ce masha an ba so na kin sha.
Barkanku da safiyar yau Juma'a, da fatar kowa ya tashi lafiya, da fatar kuma za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.
Alan biyo biyo yaran badali, an yi bibiyo sai inda dalili.
Bambal ba bambal ba ina neman sauƙi, taho domin ɗauki, na san mai kirki jarumta mai auki.
Ajiyar Allah, kainuwa da shan Allah. Mutanen birnin tarayya Abuja ga garkuwar al'umma. Mita 105.9 zangon FM.
S Radio garkuwar al'umma.
Tsangwama da harara masoyiya karki min, jin na shana a bar yabo zaki min, zagi ne hana kuka ba ka tamarli.
S Radio. S Radio.
Lokaci, lokaci, lokaci yana da amfani, saboda haka mu yi ƙoƙarin samun ribarsa. Ɓarnar lokaci ɗaya ta fi ta dukiya, domin kowane ɗan adam yadda arzikinsa yake wani ya fi na wani, amma kowane ɗan adam yana da awowi 24 a kowane yini. Babu wanda ya fi haka kuma babu damar siyarsa balle ya ƙara. Ya Ubangiji, ka taimake mu ka amfanar da mu akan lokaci. Ya Ubangiji, ka taimake mu ka sa mu yi amfani da lokacinmu kafin mutuwar mu ta zo. Wannan saƙon faɗakarwa ne daga S Radio garkuwar al'umma.
Allah kunna mun wannan wutar ki kashe.
Garin ya waye dukan duhu na yayewa. Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannunmu da warhaka, kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku cikin wannan shiri na Gari Ya Waye. Shiri da ke zuwa muku a wannan kafa tamu mai albarka ta S Radio mita 105.9 a nan babban birnin tarayya Abuja, da ke da matsuguni a lamba 59 titin Faraku a nan Wuse 2. Da fatar mun wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Idan yanzu ka kama mu, shirin nan ne na Gari Ya Waye wanda yake zuwa muku tare da ni Nasir Suleiman Saleh.
Tanke-tanke ba na dubawa.
Kama duba in ka rabu da ni wa za ka yi wa.
Da fatar mun wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Ya Allah, muna roƙonka yanda ka sa muka wayi gari cikin ƙoshin lafiya, ka sa mu wuni lafiya. Ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Kai ka kula da mu a baya tun ba mu san wane ne kai ba. Kuma muna roƙonka ka ci gaba da kula da mu daga nan har zuwa ranar da za mu bar wannan rayuwa. Alherorin da ke cikin wannan rana, ya Allah, muna roƙonka ka haɗa mu da su. Duk wani abu na ƙi, abu mummuna da ke cikin wannan rana, ya Allah, muna roƙonka ka kare mu, ka biya mana buƙatunmu na alheri. Duk wani abun da ba alheri gare mu ba, ya Allah, mun yafe. Ya Allah, muna roƙonka kar ka haɗa mu da shi. Bisa al'adan shiri, shiri yana ƙunshe da hatsin bara, yana ƙunshe da taɓa ka lashe. Har kullum muna fara shirin ne tare da taƙaitacciyar nasiha. Daga baya mu tafi zuwa ga shirin daga marubutanmu, yanda muke karanta littattafai daban-daban. Daga nan in mun samu dama mukan kawo muku rahoto na musamman. A yau ma kamar kullum za mu fara buɗe shirin da nasiha. Za mu ci gaba da sauraron nasiha nan da Malam Lawal Abubakar ya gabatar mana, wanda yake magana akan tsayawa daidai kan shari'a wajen yabo ko wajen nuna so ga shuwagabannin addini. Da fatan za mu yi sauraro lafiya, Allah kuma ya amfanar da mu kan abin da za mu ji. Akramakumullahu, bismillah.
Waƙa cikin Sahihul Bukhari, wata mata a gaban Annabi ta faɗa haka. Ta ce wa fina rasulullahi ya'lamu ma fil gadi. Tana waƙar gidan biki, Annabi ya kai ziyara a bikin Rubayya bintu Mu'awwiz, ɗaya daga cikin sahabbai mata da suka rayu da Annabi. Take ba da labari, ta ce shekara ta yaƙi na 7 da Annabi. Aka tambaye ta aka ce a matsayin ki na mace in kin fita yaƙi da manzo Allah me kike yi to ke? Ta ce kunna nudawil jurha wa naruddul qatla ila al Madina. Mu muke sanyawa wanda aka yi wa rauni ciwo. Mu ake ɗoro wa gawawwaki akan jakuna da raƙuma da keken doki mu dawo da su gida. Aikin da muke kenan. Ta ce to wannan yasa da aka yi biki na an kai ni gidan miji washe gari manzo Allah ya kawo min ziyara. Da ya zo sai ya tadda ƴan matan gidan amarya ana waƙa, irin waƙa ta al'ada. Manzo Allah ya zauna yana sauraron waƙar, sai zabiyar mai waƙar kawai sai ta yi wa Annabi baiti, ta ce wa fina rasulullahi ya'lamu ma fil gadi. Bikinmu ya yi armashi har ga manzon Allah ya zo wanda ya san abin da zai faru gobe. Take Annabi ya ce a tsaya, a tsaya. Ya ce da iha za kar ki sake faɗar wannan magana. Wa quli billazi kunti taqulina, abin da kike faɗa dai a da ki ci gaba da faɗa. La ya'lamu ma fil gadi illa Allah. Ba wanda ya san me zai faru gobe sai Allah. Bahaushe ma yayi gaskiya ya ce sanin gaibu sai Allah. To amma wani yana ganin yabo ne, burgewa ce, ƙauna ce, ya ce manzo Allah ya san gaibu, alhalin Allah ya faɗa, Annabi ya faɗa, Qur'ani ya nanata. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani su. Wala aqulu lakum inni malak wala aqulu lakum indi khaza'inullah. Duk wannan abin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, Qur'ani ya ce da shi ka gaya wa mutane dan ka isar da sako kuma ka yanke musu hanzari. Da ka Alfazazi ya sauke nauyinsa, yayi abin da ya kamata yayi cikin baituttukansa na waƙa, kuma ya bar wa 'yan baya abin da ya kamata su dora a kai. Kuma a tafsi a watan azumin nan dole sai an sauke. Ta ya za a fahimta? Manzon Allah ne ya faɗa, duk wanda ya karanta Qur'ani a ƙasa da kwana 3 in tilawa ce, Bai fahimci komai ba, ba zai fahimci komai ba. Shiga kutun kadangare yayi. In kwa karantawa ce ta tadabburi, to a aikace Allah ya nuna mana ko manzon Allah ba a yi masa sauka ba sai a cikin shekara 23. Amma kai a cikin wata ɗaya ka sauke abin da manzon Allah ya yi shekara 23 yana fassarawa, kai ka fassare shi a wata ɗaya. Wani mai jan bakin kan ya gama jan bakin mai fassara ya sauka, to me ya fassara? Alhalin ba a gama jan bakin ba. To ta yaya mutane za su fahimta?
Ba sai kin zauna ba, na abun nan ne.
Busiri a cikin Alburda ya ce da'ama da atfun nasara fi nabiyihum.
Sound ɗin nake ji.
Duk abin da nasara suka gaya wa annabinsu shine ba za ka faɗa ba. Menene abin da nasara suka ce wa annabinsu? Shine abin da Qur'ani ya ce, sun ce masa Allah ne, sun ce masa ɗayan ukun Allah ne, sun ce masa ɗan Allah ne. To in banda wannan sai ya ce wa hukum bima shi ta madahan fihi wa takimi. In dai ba wannan ba, duk abin da ka so ka gaya wa annabi ka iya cewa yana yi irin yadda Allah yake, amma dai baka ce masa Allah ba, amma baka ce masa ɗan Allah ba. To ai ba cinya ba kafar baya, ba cinya ba kafar baya.
Taimaka min da wannan.
Me allantakar?
A'a, barshi.
Ai shine wannan keɓantuwa da sifofi na ilahiyantaka.
Yanzu shayi ne wani satin ne.
Duk wanda ka ɗauki sifar Allah ka bashi, ko baka ce da shi Allah ba, me ka ce da me ka mai da shi?
Za ki saya mana za ki dinga
Allah. Yana kashewa amma baka ce da shi Allah ba, ya zama me?
Akwai zai nawa kika kashe 400?
Allah. Amma wani saboda son zuciya da zalunci zai ce to ai kashewa, ai Annabi Isa ma yana kashewa.
Na ma biyar ɗin.
In halitta ne, Annabi Isa ma yana halitta. Anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi iznillah. To inda kake jahilci shine baka kaiwa ƙarshen aya. Bi iznillah ya ce Isa ba shi a karan kansa yake halitta ba, ba shi a karan kansa yake rayawa ba, ba shi a karan kansa yake warkar da makaho ba. Ibrahim ya gaya mana wa yake warkarwa, wa idza maridtu fa huwa yashfi. Allah shi yake warkarwa, shi yasa yana daga cikin sunayensa Ash-Shafi.
Gashi yanzu an ba
To da haka ya Ubangiji subhanahu wataala ka ganar da mu ire-iren waɗannan abubuwa na bata.
ki.
Cewa mutane su yabo da abin da suka ga dama a lokacin da suka ga dama, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne.
Yana saurin ƙarewa ne. Yes. Za ki iya.
Da Busiri a cikin Alburda ya ce wansib ila zatihi ma shi'ita min izami, wansib ila zatihi ma shi'ita min ƙarami. Duk abin da kaga dama jingina wa annabi in dai girmama shi zaka yi. Duk abin da kaga dama jirgina wa annabi in dai mutunta shi zaka yi. To ƙwaƙwalwa ba a ce mata ta yi abin da ka ga dama, a'a, sai dai ta yi abin da me shari'a ta ce. Domin ganin dama tawa daban, taka daban, ta ba ma guje daban, ta wanda bai yadda da Allah ba ma daban. Kuma shi kansa Busirin sai ya buga misali na keke da keke dan ya fito maka da abin da yake nufi. Sai ya ce ya akramal khalqi, ya fiyayyen halitta, mali man aluzu bihi siwaka, ba ni da wanda zan fake da shi in ba kai ba. Yana nufin wai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce inda nuzuli hadithil amami, a yayin saukar musiba wacce ta game kowa da kowa. To tsakani da Allah, idan musiba ta sauka ta game kowa da kowa, wa ake komawa gare shi? Allah. Wa idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Amman yujibu al-mudarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. Da haka Allah shi ake koma zuwa gare shi idan musiba ta sauka, ba kowa ba in ba shi ba. Ba a komawa zuwa ga annabawa dan yayewar musiba, sai dai a je a ce su yi addu'a in suna nan. Da sun yi addu'a kuma Allah ya lamunce li kulli nabiyyin da'awatun mustajaba, Allah zai karɓa. Mutanen Annabi Musa da fari ya dame su wajen sa suka zo, wa izistasqa Musa li qaumihi fa qul nadrib bi asaka al-hajar wa auhayna ila Musa idh istasqahu qaumuhu an idrib bi asaka al-hajar wa idh qataltum nafsan fadaratun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun fa qul nadribuhu bi ba'dihha. Da haka Allah subhanahu wataala yana labarta mana musiba kaza ta faru a zamanin annabi kaza, sai mutanensa suka je wajensa, shi sai ya addu'a. Haka ake yi, amma ba ka je wajensa da zumma shi ya yaye maka ba. Annabawa ba sa yaye bala'i, Allah madaukakin sarki shi kadai yake yaye bala'i. To da haka ya ƴan uwa, ire-iren waɗannan su ne asalin tushen shirka a cikin mu. Ya kamata mu ma mu shiga taitayin mu. Da yawa yau zaka ga Ahlus sunna suna manna hoton Malam Jafar, suna manna hoton Dr. Ahmad, suna manna hoton Malam Abubakar Mahmud Gumi. Ta nan aka soma kuturu ya ga mai kyasbi. Ni shaida ne wallahi, na gani da ido na, na gaji da kunne na, a gabana aka yi. Akwai lokacin da Malam Jafar ya hana masu kawo kasuna karkaf Usman bin Affan, ya ce saboda suna zuwa da hotuna a manne da jikin kasunan su, ko su daina zuwa su rinka zuwa da ƙasar empty, babu hoton wani malami a jiki, ko kuma su daina zuwa. Ya hana kawo ƙasar mai hoton Malam Abubakar Gumi. Kuma yayi bayani ba sau ɗaya ba sau biyu ba akan wannan ayar ta cikin suratu Nuhu da hadisan. Farkon shirka ta fara ne daga hotuna.
Da haka Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana wannan, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu wannan. Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Allah ka gyara mana aƙidunmu, ka gyara mana zukatanmu, ka gyara mana duniyarmu, ka gyara mana lahiranmu. Allah kada ka kama mu da abin da wawayen cikinmu suke aikatawa ko da abin da mu muke aikatawa. Allah madaukakin sarki ka kori shirka daga cikinmu. Allah ka kori shirka daga cikin al'ummarmu. Allah ka kori shirka daga wannan doron ƙasa, domin shirka ita ce mafi girman laifin da ake fusata ka da shi. Shine laifin da idan an yi dukkan halittunka suna kishin akan su ɗauki fansa akan wanda ya yi, ba dan haƙurinka da tausayinka ba ya Ubangiji. Iyaye masu albarka, ku rinka sauraron abin da ‘'ya'yanku suke faɗa tun suna yara na shirka, ku rinka kwaɓarsu. Ana koya wa yaro tauhidi ne tun yana ƙarami. Hadisin ya gulam inni uallimuka kalimat ihfazillaha yahfazka ihfazillaha tajidhu tujahaka idza sa'alta fas'alillah yana nuna yadda annabi ya koyar da tauhidi ga yara ƙanana. Tun mutum yana ƙarami ake koya masa tauhidi. Matsalar shine in ya girma, ko da ya guji manya-manyan shirka, to ƙananan sun riga sun shiga jikinsa, ba zai iya rabuwa da su ba. Sai kaga mutum yana tutiyar mai tauhidi ne shi, ya ce na rantse da manzon Allah. Yana tutiyar Ahlus sunna ne shi, mai tauhidi ne shi, amma zai magiya ya ce dan annabi. Saboda abin ya riga ya kama jiki, an saba. Wanda waɗannan kalmomi ne na shirka, duk da cewa ƙanana ne, amma ko shakka babu ta nan aka soma, su suke kaiwa zuwa ga manya. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Duk wani abu da wani ɗan bid'a, duk wani abu da wani mai tallan shirka, mai ɗaurewa shirka gindi zai gaya maka na cewa ai akwai wani hadisi ai kaza, wallahi ƙarya yake yi. Allah subhanahu wata'ala yayi wa annabawa shaida baki ɗaya, ya ce duk wani abu da sunansa shirka annabawa ba su tallata shi ba, ba kuma su ce a yi shi ba. Ma kana li basharin an yutiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwa thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah. Allah ce ba zai yi ba ga wani mutum mu bashi littafi mi masa annabta kuma ya rinka cewa mutane su bauta masa su bar bauta Allah, ba zai yi haka ba. Ubangiji ya ce walakin kunu rabbaniyin, abin da annabawa kullun suke cewa ku zama na Allah, ku ba Allah, ku kadaita Allah, bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Sakamakon littafin da aka sanar da ku har kuma kuke sanar da wasu, kuma kuke tilawarsa kuke bitarsa a tsakaninku. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wala ya amurakum, annabi ba zai taba umarta ku ba an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba, ku riki mala'iku ko sauran annabawa a matsayin iyayen giji, ko Allah ba zai taba umarta ku yi haka ba. Aya amurukum bil kufri idza antum muslimun ba'da idza antum muslimun, yanzu kuna tsammanin Allah ko manzon Allah zai ce ku yi shirka bayan kuna musulmai? Haihata haihat, ba zai taba yiwa ai haka ba. Annabi ba zai taba cewa ka kira wani na kabari ba, annabi ba zai taba cewa ka ce wani da Allah ɗaya suke ba, ko wani yana iya yi yadda Allah yake ba.
Da sunna ba za su taƙaita a baki ba.
Da sunan Allah malikul mulki wanda ya yi mu gaba ɗaya.
Ya aiko manzo.
To masha Allah, takaitaccen nasiha kenan kuka saurara daga bakin Malam Lawal Abubakar Triumph daga jihar Kano. Da fatar Allah ya amfanar da mu kan abin da muka ji, kuma ba malam ladar nasiha da ya gabatar mana. Da fatar mu kuma Allah ya ba mu ikon kiyaye abubuwan da ya nusar da mu, ya ba mu ikon yin aiki da abin da ya nusar da mu. Nasiha dai tana hawa kan kowa, yau a taɓa ni, gobe a taɓa ka, jibi shi kanshi malam ya taɓa kansa. Dama dole in dai mutum zai faɗi gaskiya, to dole wataran shi ma kansa sai an samu ya taɓa kansa da kansa. To da fatar waɗanda ba su ji daɗi ba za su yi mana afuwa, mu ma ta shafe mu kamar yadda kai ma ta shafe ka. Lokaci da za ku shigo domin ku tofa albarkacin bakinku kan wannan nasiha da malam ya gabatar mana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Barkanka dai, da fatar an tashi lafiya.
Likita, barka da asuba, an tashi lafiya?
To masha Allah, na ji nasihar malam, kuma nasihar malam ya jawo hankali.
Masha Allah.
Muke addu'a Allah subhanahu wataala Allah ya sa mu hanya madaidaiciya, Allah sa kuma mu ji nasihar mu yi amfani da shi, kada mu zama na wanda za a yi musu abu. Sai sami'ina daga ba su cewa a sai Allah sa mu zama masu kina a dana mun ji kuma mu yi aiki da shi, da fatan za ku tashi lafiya, Allah saka muku da alheri.
Muna godiya sosai likita, barka da safiya, da fatan an tashi lafiya. 1687 muna ta ganin flashin ɗinka, muna godiya Malam Flasha. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam. Barka da safiya, da wa muke magana kuma daga ina?
Sunana Haruna, ina kiran ka da Kalagwai.
To Harun daga Lugbe.
Kuren gaskiya ne mun ji nasiha wajen Malam Lawan Tuwaro.
Masha Allah.
Wannan ai ita da ma haka faɗakarwa take, dole wani abin za ga an taɓa ka, wani abin da za a ga kashi, kuma ita gaskiya ɗaya ce.
Gaskiya ne.
Kamar yadda malam ya jawo hankalinmu akan rantsa-rantsa da wasu magabata.
Na'am.
Gaskiya wannan abin da yana cikin bakunan al'umma, amma ita dama tauhidi kaɗan kaɗan take shiga mutane. In ka kawo mutane tauhidi sai kamar ka saba ne da fatan mu dai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu ga kuma duk abin da ya a karanto na alkur'ani ba wanda ya faɗa maganan ba, ayoyin za a kalla, inda in dai mutum kawo aya ko hadisi sahihi to dole ka yaki ko ya daɗi ko bai maka daɗi ba, dole ka yi samina wa ɗana, kamar yadda babban yaya na likita ya faɗa, ba wai wa sai mun ci mun kiri samina wa ɗana ayan mun bi. To fatan mu dai Allah ya samu da faɗa kan da malam shi ko malam Allah kara mishi lafiya.
Gaskiya ne. Muna godiya. Muna godiya sosai. Da fatan za a gaya mana da jama'ar Lugbe. Ya yi wani magana, wata kalma wanda nake ganin kamar kalma ce mai kyau. Saboda cewa ya yi ayoyin da ya ja da hadisan da ya ja su za ka duba, ba wai mai magana ba. Wannan kuma ita ce tsarin rayuwa ga wanda yake son zaman lafiya a rayuwarsa ta duniya da lahira baki ɗaya. Ka dubi maganan, kar ka dubi wanda ya faɗe ta. In ban manta ba, kamar akwai wani magana da na ji malamai suna cewa wai gaskiya kaya ne na mutum musulmi wanda ya ɓace. Duk inda ya ga abun, duk inda ya ga kayansa, in abun ka ya ɓata, duk inda ka gan shi ai ɗauka za ka yi, ba za ka ce ai ka gan shi a bakin kwata ko ka gan shi a hannun wane, a'a. In dai naka ne dama ka gani, ɗauka za ka yi ko ka karɓi kayanka. To saboda haka ita gaskiya dama a ƙa'ida tamu ce, ta duk mai son zaman lafiya ne, duk inda ya ganta karɓa zai yi. To kaga kenan maganan ka duba wane ne ya faɗa, kar ka ce wanda ya faɗan nan misali ba ɗan Najeriya ba ne, a'a ba ɗan jihar ku ba ne, a'a ba baƙin fata ba ne misali, ko kuma ba Bafulatani ba, ko ba Bahaushe ba, ko ba Kanuri ba. Irin dai wannan, ko ka ce in kai ɗan Izala ne ka ce ai ba ɗan Izala ba ne. In kai ɗan ɗariƙa ne, Tijjaniya ko Ƙadiriya, ka ce ai wannan ba Batijjani ba ne ko ba Baƙadire ba. In dai hadisi ingantacce ne ko aya ya mata fassara irin fassarar da sahabbai suka yi, ni ina ga babu laifi ka ɗauka. Wannan fage ne na malamai na shiga. Ina neman afuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da wa muke magana kuma daga ina? Alhamdulillah.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ana da maman Abba daga Kabusa.
To maman Abba Kabusa, kin saurari nasiha?
Na saurari nasihan malam, Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Allah ya saka da alheri, Allah ya ɗaukaka wannan gidan rediyo mai albarka.
Amin amin, muna godiya sosai.
Yawwa, da fatan za a yi sallan Juma'a lafiya.
To Allah ya sa, muna godiya sosai. Allah saka alheri. Assalamu alaikum Malam Usmanu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da asuba.
Malam Nasir, barka da
An tashi lafiya?
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Kana tare da Usman Wani mai dodon makoɗa.
Ka saurari nasiha?
Mun saurari nasiha malam, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin amin.
Kai ma mai gabatarwa Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan gidan rediyo na mai albarka Allah ya ɗaukaka mana shi.
Amin, har da ku masu sauraro.
Eh, Allah ya ɗaukaka mana shi baki ɗaya.
Amin amin.
Eh, Ubangiji Allah ya tashe ku lafiya.
Amin, muna godiya sosai da fatan.
Eh, muna nan muna ta saurare dare da rana.
To muna godiya sosai. Gaimar da ƴan uwa duka ƴan Makoɗa. Kira na ƙarshe a wannan zango. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina kwana man Nasiru?
An tashi lafiya Haji.
An tashi lafiya, ya aiki?
Alhamdulillah.
Kana tare da Zara Abdullahi daga Asokoro.
Mama Abdullahi daga Sokoro.
Daga Asokoro, Zara Abdullahi daga Asokoro.
Bawa Abdullahi a Sokoro. Ka saurara?
Mun saurara na nasihan malam sosai, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin amin malam Bawa.
Allah ya ɗaukaka mana S Radio.
Amin amin.
Da fatan za ka tashi lafiya.
To Allah ya sa, muna godiya sosai da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Kamar yadda na faɗa muku, wannan shine kira na ƙarshe da za mu ɗauka a daidai wannan lokaci. Za mu tafi zuwa ga shirinmu na gaba, watan daga marubutanmu tare da Zainab Yawale Sharif. Ai sauraro lafiya.
Assalamu alaikum masu sauraron mu, kuna tare da Zainab Yawale Sharif a cikin shirin daga marubutanmu, inda nake karanta muku littafin Mata'ul Hayat, wato jin daɗin rayuwa, littafin da Zara'u Babala Yakasai ta rubuta. A shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda soyayyar Shuhuda take ƙoƙarin dawowa cikin zuciyar Hamza, amma ya kasa tunkararta. To a yau za mu ci gaba. Ya kasa tunkararta domin duk lokacin da ya ɗauki ɗamarar zuwa inda take da maganganun soyayya sai ya dinga jin faɗuwar gaba. Yanzu kam Shuhuda ta gama rikita masa zuciya da ƙalbinsa. Yanzu haka ma da yake zaune a falonsa yana tunanin hanyar da zai soma bi domin sake bayyanar da soyayyarsa ga Shuhuda. Uncle Hamza ya sauke doguwar ajiyar zuciya, ya sa hannu ya ɗauki hankici ya goge gumin da ya jiƙe shi sharkaf. Ta kowane ɓangare jin ta yake ƙaunarta na yi masa yawa. Duk kuwa da a lokacin ya fara tunanin komawa Zuwairiya, saboda haƙuri da juriyar da jiran tsammanin da take yi domin sa. Tunda har lokacin Zuwairiya ta ƙi aure, ita a cewarta akwai ranar da mafarkinta zai zamo gaskiya, wato ranar da Hamza zai aure ta. Da farko an so takura mata sai ta tsiro da karatu, ta ce lallai sai ta yi karatu mai zurfi tukunna za su yi aure, wai haka Uncle Hamza ya sanar mata. Don haka aka zuba mata idanu wato na mujiya. Lokacin da Uncle Hamza ya daina kula Shuhuda sai ya ji kamar ya koma wa Zuwairiya, saboda shi ma a lokacin Alhaji Babba ya soma ƙorafin rashin aurensa. Allah ya sa bai yi saurin jefa kansa a ragaya ba, sai kuma gashi ya koma ruwa tsundum. Akan ƙaunar Shuhuda, yarinyar da yake da hujjojin kiranta aljana. Wannan shine kwan gaba kwan baya, ma'ana ya san abu amma ya kasa aminta da saninsa. Hujjoji dai sun bayyana a gare shi Shuhuda aljana ce, ba ita kaɗai ba, duk wani wanda ya raɓe ta shi ma jinnu ne. To kuma ya kasa amincewa da ƙin yin mu'amala da ita. Mu'amalar ma irin wadda yake saka ran za ta zamo uwar 'ya'yansa. Da zarar ya ɗora idonsa a kanta wani irin abu ne yake ji yana fisgarsa. Idan ya so sharewa sai ya ji idan ba ya tsira mata ido ba, ba zai samu sassauci ba. Don haka baya iya hassala wa kansa komai idan ba ya yi ƙoƙarin kawar da idonsa daga gare ta ba. Hasali ma daga gangar jikinsa yake ji ta yi masa nauyi. Tamkar an ɗaura masa gungumemen dutse, sai dai kuma ya kasa tunkarar ta domin a duk lokacin da ya ɗauki ɗamarar zuwa inda take da maganganun soyayya sai ya dinga jin faɗuwar gaba. Yanzu kam Shuhuda ta gama rikita masa zuciya da ƙalbinsa. Yanzu haka ma da yake zaune a falonsa yana tunanin hanyar da zai soma bi domin sake bayyanar da soyayyarsa ga Shuhuda. Uncle Hamza ya sauke doguwar ajiyar zuciya. Ya goge gumin da ya jiƙe shi sharkaf, zuciyarsa ta jagule tana son furtawa. Yana tsoron abin da zai biyo baya. Shin zai amince ya sake saka rayuwarsa a tarkon aljana? So wani irin makahon abu ne, duhu ne da shi, wanda yake makantar da zuciya gami da idanu, tsinkaye da tarin ƙalubale. Idan haka ne so ya taka muhimmin rawa ga Uncle Hamza, tunda ya hana shi ganin duhun son da zai faɗa cikin rashin walwala. Ya miƙe tsaye ya shiga banɗaki ya yi wanka, sannan ya dawo falon. Ya ɗauki wayarsa ya ga yana da kiran da aka rasa, wato miss call guda 13.
Ya duba, duk lamba ɗaya ne aka kira shi da ita, kuma babu suna, ma'ana baƙuwar lamba ce, new number. Sannan yana da rubutaccen saƙo guda biyu baƙi wanda bai karanta ba. Ya buɗe ɗaya daga ciki ya soma karantawa kamar haka: Ranar Litinin an rasa an kuma samu. Ranar Litinin an yi katari da wani shamaki bayan wasu al'amura masu murɗiya da murɗe ƙwaƙwalwa. Shin mai yasa wannan rana ta kafu da murɗaɗɗun abubuwa? Tambayar kenan, kuma a zahiri ƙarshen saƙon kenan. Yanayin Uncle Hamza ya bayyanar da matsananciyar damuwa, ruɗani gami da razana. Bai san ina saƙon ya sa gaba ba, bai san wanda ya turo saƙon ba, bai san me yasa aka turo saƙon gare shi ba. Da sauri ya buɗe ɗaya saƙon don ƙara tantance abin ruɗanin. Shin shi aka aikowa ko dai halin network ne kamar yadda ya ɗauki lambar Najeriya ya kai ta Misira? Rayuka cikin ƙunci ba ƙaramin tashin hankali ba ne. A ce ɗan adam ya rayu a gurbin da ba wanda ya sani, abin a tausaya masa ne, shi yasa take bani tausayi. Nakan ji alhini game da lamarinta, amma babu komai, akwai Allah, shi ne maganin komai, amma zaluncin ya yi yawa. Iya ruɗewa Uncle Hamza ya shiga, ya rasa ma yadda zai fassara wannan cukurkuɗaɗɗen al'amari. Haƙiƙa ko tantama babu halin network ne. Saboda ya fita daga wasuwasin da yake ciki sai ya kira lambar. Bugu ɗaya kuwa ta shiga, amma har sai da ya gama ringin ba a ɗaga ba. Ya sake kira a karo na biyu, shi ma ba a ɗauka ba. Kamar ya share sai da aka ɗauki tsawon lokaci sannan ya sake kira. A wannan karon an ɗauka, muryar mace ce ya ji, kuma kamar ya taɓa jin muryar. Bayan ta gaishe shi ya ce, "Yauwa, don Allah wa ke magana?" Cike da tsananin mamaki aka amsa masa, "Wa ke magana fa kace? Amma wallahi ya Hamza ban san me ka ɗauke ni ba. Wai don Allah meye aibuna da baka damu da ni ba?" Ya ji tsau a dukkan sassan jikinsa. Idan dai idanunsa biyu ne yana a farke, to ai zai iya cankar sunan wadda yake magana. To amma ta yaya hakan ta faru? Ko dai mafarki ne? Da ta ji ya yi shiru bai tanka ba, sai ta ci gaba ta cewa, "A ce wai ko arzikin ajiye lambata a wayarka ba ni da shi? Haba don Allah. Ai ko baka so ni don ƙauna ba, ka so ni don arzikin alaƙar da ke tsakaninmu ta ‘yan uwantaka. Idan ba ka so ni don haka ba, ka so ni ko don saboda shekarun da na share ina jiranka. Ka dai san ba rasa samari na yi ba, amma na jure zaman jiranka. Ƙarshe sai ka saka min da haka?" Har yanzu bai tanka ba, har sai da ta dure da maganganun nata kuma ta sanya masa kuka, sannan ya samu ƙarfin gwiwa cewa, Na ji, daina kukan, ki nutsu ki min bayanin waɗannan saƙonnin naki, don kwata-kwata ban fahimci inda kika dosa ba. Ta tsagaita da kukan tana cewa, "Kawai na turo maka ne ganin cewa baka damu da ni ba. Ka manta da babina a rayuwarka. Ko ɗan kiran da kake yi min a da muna gaisawa yanzu kam ka daina." Ya ce, "To layin waye wannan?" Ta ce, "Wai da gaske ba ka da lamba ta ɗin kenan?" Shi kansa sai ya ji ba daɗi. Ta ya aka yi ya rasa lambar ta a wayarsa bayan ya san yana da ita? Bai sani ba, don haka sai ya ce mata, "Wayar ce ta samu matsala, shine na cire layin na saka a wata wayar. Lambar ki tana cikin wancan wayar, don a waya nake ajiye lambobi." Sai ta ɗan washe kaɗan ta ce, "Shikenan, amma don Allah ya Hamza, ka daina yi min abin da kake min. Ka tuna irin ɗimbin son da nake maka." Ya katse ta da, "Kada ki damu." Ita ma ta katse shi, "Ya za ka ce kada na damu bayan kai baka damu da ni ba?" Ya ce, "Duk da haka ai na ce kada ki damu. Ki bari ƙarshen wata zan zo, tunda 'yan jarabawa sun kusa kammalawa." Ta ce, "Shikenan ya Hamza, sai ka zo." Ya kashe wayar yana kallon fuskar wayar, wato sikirin. Zabura ya yi ya miƙe tsaye sakamakon sunan Zuwairiya da yake yawo a kan madubin wayar. Lambar da ya kira ce ta koma haka?
Ko kuwa dai bai sani ba hannunsa ya lalubo lambar Zuwairiya har ya kira ta? Sai ya shiga neman lambar har kundin ajiyar rubutaccen saƙo inbox sai da ya shiga. Amma dai sunan Zuwairiya ya gani ɗauke da wannan saƙo, to ya haka? A da yana zargin Shuhuda ce aljana, to yanzu ma ya ɗora alamar tambaya ga Zuwairiya. Domin yadda al'amura suka faru ba su da maraba da aikin jinnu. Ko kuwa shi ne ma aljanin bai sani ba? Ya shiga tuhumar kansa. Cikin kwana 2 Uncle Hamza ya rame, ya susuce saboda tsananin damuwa da tunanin da ya saka wa kansa. Sam baya cikin natsuwa, ko abinci ba sosai yake ci ba, illa kayan gwangwani ko na kwali. Hatta abokinsa Zaharaddin Lawan ya fahimci halin da yake ciki, sai dai ko da ya tambaye shi amsar da ya bashi ita ce, bani cikin natsuwa, ban san kuma yadda zan kwatanta damuwata ba. Don haka Zaharaddin ya tsira masa idanu, dama ya san Hamza mutum ne mai zurfin ciki. Sai ka ce Bafullatani. An fito daga jarabawar biology, ɗaliban ilimin kimiyya wato science sun taru a lab saboda malamin biology ya ce za su yi hotuna. Tunda wannan shine karo na ƙarshe na shigar su lab ɗin biology. Uncle Hamza yana daga cikin malaman da suka tsaya kai da fata gurin gudanar da jarabawar. Don haka shi ma yana cikin jerin malaman da suka nufo lab ɗin ɗaukar hotuna. An shirya kowa aka soma ɗauka. Kowane ɗalibi cike yake da farin ciki, suna ganin darajarsu ga malamai, tunda har suka buƙaci yin hotuna da su. A ɓangaren Uncle Hamza zan iya cewa ya fi kowa farin cikin ɗaukar wannan hotuna, ko ba komai akwai hasken zuciyarsa a ciki. Tunda dama yana son mallakar hotonta, amma ya rasa ta ina zai fara, sai ga dama ta zo masa. Don haka cikin ɗoki ya ƙosa a ɗauki hotuna, wanda ya tsaya a bayan Shuhuda yana murmushi. Bayan an gama ɗaukan hotunan bai samu yin magana da Shuhuda ba, sakamakon aikin haɗa takardun da ya tsare shi. Lokacin da ya samu sarari sai ya neme ta ruwa a jallo bai ganta ba. Yana da tabbacin tuni ta daɗe da komawa gida, don wannan al'adar ta ce, tun ma kafin soma jarabawa da zarar an tashi ba ta tsayawa jinkirin komai take tafiya. Don dama ita ba ƙawaye gare ta ba bare a ce sun tsare ta. Ya yi taƙaitaccen murmushi tare da lasar busasshen leɓɓansa, tukunna ya wuce zuwa mota. Ko a cikin motar ma kafin ya tafi, ya ɗauki wani lokaci yana jin daɗin ɗaukar hoton. Wannan dama ce da zai yi amfani da ita gurin kwantarwa da Alhaji Babba hankali. Zai nuna masa hoton Shuhuda a matsayin matar da zai aura. In ya so an shafa masa lafiya akan Zuwairiya, tunda shi dai Allah bai saka masa santa ko kaɗan a cikin ruhinsa ba. Shi kuwa ingancin zaman aure yana ta'allaka ne da ingantacciyar ƙauna. Da zarar aka ce an yi aure ɗaya baya so ɗayan ma, musamman namiji, to kuwa za a yi katari da abubuwa marasa daɗi. To bare kuma shi da Zuwairiya, wanda akwai ƙarfaffen zumunci a tsakaninsu. Da wannan tunani ya tayar da mota ya nufi gida. Washe gari aka wanko hotuna. A ranar kuma ba jarabawa, Mr. Philip ya kira shi a waya ya sanar masa an wanko hotunan, don dama tun da aka gama ɗauka ya ce a wanko masa duk wanda Shuhuda take ciki. Har Mr. Philip yana dariya yana cewa, ko dai ita ce Lobi ɗin ne? A lokacin da wayar ta same shi yana kasuwar Kwari inda Zaharaddin yake gudanar da kasuwancinsu. Kaya ne aka kawo daga Malaysia don sun jefa hannun jarinsu da wani kamfanin material da ke Malaysia, shi yasa suke kawo musu kaya akai-akai. Babu laifi kuma wannan ya ƙara janyo musu ɗaukaka don ba ƙaramin abun mamaki ba ne daga fara kasuwancinsu. A kasuwar Kwari duka-duka shekara 2 da watanni, amma sun shahara irin haka, wanda ga waɗanda suka shekara da shekaru aru-aru, amma ba su yi irin.
Gaisuwa ga ɗaukakin masu ɗaukakin masu
To shi dama kasuwanci ribarsa ɗaukaka.
aiki.
Follow, follow.
Haƙuri da riba sai ya tarar da tarin alkhairi.
Ladies and gentlemen, good morning, guys.
To kuwa akwai rage kwarjini da kuma dakusar da
Welcome to Benghazi Money Show, Rush Hour Talk Talk Bus Stop. Alhaji, good morning.
Duba wannan lamarin.
Lucky, good morning. Lucky, good morning. Please double tap your screen. Share the live, please.
Dogon buri an ɗora.
Yeah, good morning, guy.
Wanda babu wanda ake cuta sai talaka. Shi kuma talaka abin tausayi ne aka
How you doing? Please low up your music.
Kai ya dube shi da ya ga ya miƙe tsaye ya ce, ina kuma
Low up your music, guys. We are here to make this is Talk Talk Bus Stop.
Ya ce, zan je na dawo.
Big team for life. What's up? Good morning.
Haka bai jira amsar Zaharaddin ba ya
So please, you guys, I bet this fuel. Where are you streaming for? Talk to me. Don't I don't I'm not the, I'm talking to you guys. Talk to me.
Gidan hotunanta. Amsa Mr. Philip yana dariya ya ɗauko hotunan yana
International Big Daddy, thank you for joining me on live. God bless you guys. Please double tap your screen. Share the live. Yeah, they call me the Superstar MC Benghazi comedy right now. How are you doing, Mike?
Uncle Hamza ya kai hannu ya karɓa.
Yeah, Mr. David, what's up? Good morning.
Tashin hankali. Aka ce
Yes. It's all about the yeah, right now we are here to talk about the fuel price right now. So how e dey be, where you dey stream from?
Maimakon ganin Shuhuda sai ya ga taswirar Zuwairiya. Mr. Philip ya dube shi cike da tsananin
The network is bad. Yes, let's go. Drop your comments.
Hamza ya ce, lafiya? Uncle Hamza san wuta ta ɗauke masa. Abin da yake damunsa shi ne ta ya aka yi Zuwairiya ta shigo a cikin hotunan da suka yi.
Ladies and gentlemen, what's up right now?
Shuhuda ta shiga a cikin hotunan da bai ganta ba. Shuhuda ce ta yi wannan ƙullalliyar tunda ta kasance aljana, su kuwa jinnu sukan yi fiye da haka. Abinda zuciyarsa ta ayyana masa kenan. Bai san yadda zai yi wa Mr. Philip bayani ya gamsu ba. Don haka sai wayancewa ya yi da yin murmushi ya ce, kyawun da ta yi ne ya firgita ni. Philip ya ɗan daki kafaɗarsa ya ce, kai mutumina, za ka fa more idan ka mallaki wannan zuƙeƙiyar yarinya. Murmushi kawai Uncle Hamza ya yi, ya ɗauki ɗinsa ya ba shi tukunna kwana ya tafi. Traveling bag ɗinsa ya saka hotunan bai kuma bi ta kansu ba. Haka bai kuma bi ta kan Shuhuda ba. Don ko da suka dawo yin jarabawa yana kallonta amma baya iya kula ta. Wannan yana daga cikin matakan da ya ɗauka na ƙauracewa abin da zai saka shi da na sani. Ranar Asabar yana zaune a falonsa yana lissafa wasu kuɗi da Zaharaddin ya kawo masa na ribar da suka samu a wasu kaya da suka shigo da su. Wayarsa ta yi ƙara, yana dubawa lambar yayansa Alhaji Muktar ya gani a kai. Cikin girmamawa ya ɗauki wayar suka gaisa. Alhaji Muktar ya ce, dama Abba ne ba shi da lafiya, yana asibiti. Sun ba shi gado, shi ne na ce bara na sanar maka. Hankalin Uncle Hamza ya tashi, cikin ruɗani ya ce, me yake damunsa? Alhaji Muktar ya ce, ciwon hanta ne. Mu ma ba mu san yana da shi ba. Wai ashe dama ya daɗe yana fama da shi, yana zuwa gurin ganin likita a.
FM mode. Bluetooth mode.
Alhamdulillah.
Play by ES card.
All of them done they notice. I'm not joking. All my guys, them they know me. I be writing this story. I no be OG, 'cause if you ask them, they know me. And I they blow money, money, me lonely. Music chose me, just know this, I know me.
I dey low key, but I'm never lonely. Sexy ladies, come wine for me slowly.
I be just a boy now.
Wannan mai shirya zance ne. Da fatan ka saurari shirin tun daga farko.
Waiting the sun, all of them done they notice. All my guys, them they know me. Since so see, I be writing this story. I no be OG, but if you ask them, they know me.
Sai na ce maka daga Najeriya.
Bandana no to be the quick ah.
Kasancewar tun daga farkon mako mun samu mun sami
FM Bluetooth mode. Play by ES card.
Za mu saurari.
Hello, with everybody for
Wannan mako da kuke kasancewa tare da ni Zainab Yawale Sharif da nake kawo muku rahoton da ya shafi ɗinkunan da mata
You know they come
za mu tattauna da ɗinki na mata suke musu ɗinki da kuma malamai a Assalamu alaikum malama da su malama Khadija, ga sallah ta ɗan gota, ga 'yan mata sun cakare ado da ɗinkuna kala-kala. Ke wanne kika yi a cikin
Gaskiya ni doguwar riga na yi.
So dogon riga, na ji na yi hira da kina yin siket kuma kina yin siket ma.
Wanne kika yi daga ciki? Skirt gown ce kika yi? Me yasa ya fi kika yi shi?
Only reason why them they call me Olo. While you be fool, I'm still looking anything I know.
Shi ne irin mai aljihun nan da kuke saka waya da sauransu. To ke me yasa ba kya son wanda aka ce yana ɗan fito da su shape da hips da sauransu?
I fashion the me I go make you to
Do dada, say you got the power, sweetie, Amala ketu,
Kin dama riga da skirt ko dai kawai doguwar riga?
sweetie, sweetie, lover, Yakpata, you know I say I be your
Wale.
To mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, da fatan wata rana idan buƙatar mu dawo mu sake tattaunawa da ke za ki sake ba mu dama.
Insha Allah.
Assalamu alaikum ‘yan mata.
To, amin wa alaikum salam.
Ya sunan ki a taƙaice?
Sunana Aisha Suleiman.
To Malama Aisha, wane kaya kika fi so a ɗinki?
Gaskiya na fi son riga da
Me yasa kika fi son riga?
Saboda shi ba za ka tsaya wani ɗaurawa ko kuma gyarawa ba, kawai in ka sa shi kenan.
To kina daga cikin wa'inda ake ma ɗinkin nan da aka ce don mun hira da wata tela take ‘yan mata sun fi son a fito musu da shape da hips.
Eh to, gaskiya dai riga da skirt ɗin ya fi.
To mun gode Malama Aisha, Allah ya saka.
To amin, na gode.
Assalamu alaikum baiwar Allah, barka da dare. Ya sunan malama? Malama Zuwairiya, za mu so mu ji wani ɗinki kika fi so.
Ni a gaskiya na fi son
To buba irin dogon riga kenan wanda yake da faɗi haka.
Mhm, na fi son shi.
To ba kya ɗinka riga da siket ko irin?
I love my
Ba na ɗinka riga.
My soul, my money, my testify,
To kenan ke ba kya son irin ɗan fito da tsayin nan?
Gaskiya ba na so, saboda ni ma ni jikina ya fiye
that to be.
Mun gode da gudunmawarki, da fatan wata rana in muka sake dawowa za ki ba mu lokaci.
I can make, I can make
Insha Allah.
do it for you.
Assalamu alaikum malama, barka da dare.
Barka ka dai.
Ga shi mun muku shigowar dare duba da cewa teloli ba sa dare ko? To ya sunan malama?
Amatullah.
To malama Amatullah, ga shi na ga samu kin tara ɗinkuna da sauransu, za mu so mu ji sunayen ɗinkuna.
Akwai dogon riga, akwai su buba, akwai riga da skirt, akwai pieces, akwai rafa. Suna nan dai kala kala.
Wanne ne buba?
Nan da ake yanka shi ne hannun na ɗan faɗi haka. Dogon riga ne. Hannun na da ɗan faɗi. Dogon riga ne.
Shi ne ake yin shi kamar su kanti a harkar turanci?
Eh.
Ok, to masha Allah, shi ne buba. To wanne ne rafa?
I got the wall, share the can fly.
Zani ne yanka yanka haka.
Shi zani ne sai ku mishi yanka yanka gida gida haka sai ku sake.
Pressure on my
Eh, ƙara haɗa shi.
Lallai gaskiya teloli kuna ɓarna wajen ɗinki.
my pressure.
Kin yi dariya. To me ke ba kya yin wasu ɗinkuna ne ‘yan mata zuwa ba kya yin riga da siket ne don ban ji kamar kin faɗe shi.
Eh, ina riga da skirt ma.
Ya kike yin shi, ya kike fito da tsarin ɗinki?
Eh, depend da yanayin ɗinkin da kake so in ka samu. Za ka samu style sai in fitar maka da shi.
Na kina ɗinki a yalwace ko kina ma mutane matsatstsun kaya irin wanda ake ce?
No, it depend da yanayin ɗinkin da kake so. Don wasu muke so a matse, wasu suke shi a wadace inda ba zai takura ka ba.
Yanzu na zo ce ki min ɗinki a matse, sai ki matse ni sosai?
Sosai ma.
Ba za ki min wa'azi ki ce min bai dace ba in bari?
Babu ra'ayin da kika kawo min shi zan miki ai. Zan yi miki shi in ce maybe na canji kaza kaza irin na abu ra'ayin.
Sai in ji raina ya ɓaci gobe in ƙi dawowa.
Eh, eh, zan miki abu da kike so.
To Malama Amatullahi, muna godiya.
To shikenan, nima na gode.
Da fatan wani lokaci in buƙatun mu sake zuwa jin bayani akan sababbin ɗinkuna ai za ki ba mu.
To shikenan, na gode.
To na gode.
Malama, za mu so mu ji sunanki a taƙaice.
Sunana Rukayya.
Malama Rukayya, na zo na same ki akan keke kina ɗinki. Sana'a ki ce ɗinki?
Ƙwarai kuwa, sana'a na ne ɗinki.
To Malama Rukayya, a taƙaice za mu so mu ji sunayen ɗinkunan da kuke yi a wannan zamani, ko 'yan mata ko dai masu kawo ɗinki suke.
To, ana straight gown, muna skirt gown, kuma muna riga da skirt.
To shi straight gown meye siffar shi, ya kuke yi?
Eh to, skirt gown muna yin shi ne don mu fitar da surar jiki, komai da komai, shape, komai da komai muga ya zauna a jikin mutum.
To shi kuma straight gown, ko mu ce wancan layin da kuke magana.
Straight gown muna yin shi na kowa da kowa ne. Don babba, yaro, budurwa, babban mace muna ɗinka musu.
Kuke shi ne har tsofaffi suke sawa ke.
Yawwa, har tsofaffi suke sawa sabida tsoho, yaro zai iya sakawa.
Kamar shi ne ake aljihu ko wani nake sabo ne?
A'a, shi ne mai aljihu sabida komai da komai naka kakan iya sawa a ciki ba tare da ka riƙe jaka ko wani abu.
Kina maganar dogayen riguna, wannan sallan da ya wuce ko kuma ce lokacin da muke ciki, an daina riga da ko riga da zani?
A'a, ana yi duka gaba ɗaya, ana riga da siket, ana doguwar riga, kuma ana riga da zani.
To me yasa kuke riga da siket, yaya me da
A ka sa riga da siket har in ya zauna ko maƙiyinka kana wucewa sai ya kalle ka, amma in dai doguwar riga in ka sa shi a jikin
Men them outside, you know they
ya kalle ka.
Ɗinkin da da
Oh God,
kina tunanin ba ki gane cewa yin haka, kamar akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yana akan cewa duniya wata za sutura a jikinsu amma kamar tsirara take. Kuna gudunmawa ga wajen aikata wannan?
Ba mu yi hakan ba, ba za mu samu kwastomomi ba. Sabida gaskiya in ba mu yi hakan ba muka yi musu wanda bai yi hakan ba, ba za su dawo ba. Gaskiya mu samu matsala wajen sana'ar mu.
Yanda yanzu laluri ne yasa kuke yi, kuna kun san dai bai kamata a riƙa yi ba, amma mutane sun fi so, shi yasa kuke yi.
Zamani ne ya zo da haka, in ba a yi ba ba za a samu ba.
To Malama Rukayya, muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, da fata idan wata rana hanya ta sake dawo da mu za mu zo.
To ina mutane fatan, ina ma kowa fatan alkhairi, Allah ya haɗa mu.
To mun gode sosai. Assalamu alaikum malam, barka da.
Wa alaikum assalam wa salatu wassalamu ala rasulillah.
Malam, za ka faɗa mana sunanka a taƙaice?
Sunana Muhammad Hadi bin Muhammad Tahir.
Muhammadu Hadi.
To malam, bayani ne muka zo muna nema akan ɗinki, yadda masu ɗinki suke yi, 'yan matan zamani da
Fucking
tambaya mana idan suka tambaye su ɗinkin mata in ka nemi wa'azi ba za su sake dawowa.
I'm on a When I say kukuru kuku that, we dey check am oya look that.
Da ake albarka. Wanda Allah zamani
Get plenty ash black, carry build that. Nobody me, I no be JJC, I don't know.
da ake ciki a cikin lokaci na ɗinki
I'm a top rating, me I feel to the best thing.
masu ɗinki. Ɗinki ya
You want race me, we no go do the same thing.
man dalla ala khairin ka mutum ya yi
Can I no be just ski, you say wait, me no go easy me yes. Omo, you go talk
ai sai aka saka masa kenan ko?
One me, me, I fade out.
Wa man dalla ala khairin ka yana nan na yana nan sai wannan ai kullum da ɗinki ake bazawa mutane su gani, sannan kuma mutane su koyi.
My way out. Pull up, save up. Them outside,
Haka ba dole ba ne mutum ya zo ko
no dey look up, no dey sing the moolah we don't spray.
ya
Oh God, tell the maga don't pay.
da mai ɗinki na gaskiya hakan zai aika ba dole sai ka iya wancan ɗinki ba.
Oh, oh, I fade out.
Dan haramun ne, haramun ce da zai yi a cikin Allah ta'ala ya cikin Qur'ani.
Give the my way out. Pull up, anytime we step out. When them outside, no dey house.
Allah ya
No dey look for us, we no dey house.
ya
The moolah we don't spray.
musulmi.
Thank God, tell the maga don't pay up. Oh, oh.
Kada matanka da 'ya'yanka da kuma matan mummune su kusanci jalabi, wato mayafansu, su yafa mayafai ne, hijabi ko wani kyalle mai kauri, wani ko duk dai wanda zai rufe musu sutura. To yanzu an zo an hatta hijabi ma a yanzu akwai hijabin da ke nuna gaban mace da kuma bayanta. Kin ga wannan haramun ne. Da haka idan mutum ya ɗinki, idan masu wannan ta zo ta ci ga wata ga wata gaskiya, Allah ya hana. Ita ba ta ba ta je gaba, sai kuma Allah zai kawo miki ko kuma Allah zai kawo maka irin naka wanda za ka samu lada.
Trendy.com.
Amma bai dace a dinga dole kuma yanzu ke ɗaya ya san mutane a gaba, duniya ta san mutane a gaba, sai kuma lalata mutane, turawa dukanmu dole ne sai an canza mutane addini.
Jolly, baby, one more destination. I try convince, baby,
Hijabi kowa sun hijabi amma ya ake hijabi. To yanzu ko zai kare da abin da yake gani.
I don't know this. Say you want to do me but the good for me.
To an zo kuma an ce hijabi tana bayyana al'aura, bayan gaban ta wannan haramun
Baby, baby, over, over. My body out. They come my yeah.
ta musulunci ba aure mai ɗinki ko tela ko da ce a yi mata ɗinki saboda al'auran ta duka.
Minimum wonder where over, over. My body out. They for my life, you know, get it out.
Wannan gaskiya shi da yawa kuma ya
Minimum wonder. Jolly, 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 carry body.
kuma ya yi hani ƙwarai da gaske. Allah ta ya ya hana irin wannan sutura. Da haka dole al'umma na musulmi koyi da Allah da manzo a haɗuwar lahab Allah ya kan wannan Allah ya yi ya hana abu mai kyau ne.
Say, baby, I don't know this. Say, I don't feel consider, consider.
Allah ya yi da da ga ƴaƴan mu ne gaba ɗaya, ga ƴaƴan mu ne gaba ɗaya sa hijabi kowa
Ɗari uku da Kuma an sake ɗaukan an gama
Jolly, carry body.
zai yi
I consider.
an rufe ta ne.
kaya wani
Say, baby, consider. I don't know this. Say, I don't feel to consider.
Su ma mata saboda wai in suka sako sai an matse an fitar da shape da his.
Consider.
Wannan na wasu mata wannan ma ai mai suna masu aikin ado ne. Suna ita mace Allah shi dan ado ne da ita mace a dan ado Allah ya yi ta saboda ne. Amma dai ya kamata a tar musu, kuma ya kamata musamman al'umma na musulmai da malamai da kuma sauran al'umma su zama suna sa ido a telolin da kuma irin ɗinkin da ƴaƴansu suke yi.
Na duba.
Bai yiwuwa ka da ƴa ko ka da mata da zai kai ɗinkin da zai bayar da auren da tana kallon ta tana sawa, ko ƴarka ce ko ɗaliban ka ce, dole ka mata nasiha. Amma in ta ƙi kuma, to Allah kan wani irin zamani in ka da hali ta da gari bai ka sa da ƙarfin tsiya ka da ke ta ka hana ta. In babu kuma ta ka da zuciyarka. Kenan wannan shine, wannan kuma raunin imani ne a ce mutum ya ga abin da ya kamata ya faɗa ko ta hannu ko amma ya kasa, dole ne ya ƙi da zuciyarsa. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan raunin imani ne. To amma dai yanzu Allah kama zamani in ka ce a yi kaza in ba ɗanka ba ne, to ƙarshe dai za ka samu matsala da kai da iyayensa ko da sauran matan da yan uwansu da haka da kenan ya zama to in ka gani kuma sai ka zuciyarka.
2:30 zuwa 3.
Amma a gaskiya haram, duk dukkan da ake na yanzu haramun ne gaskiya. Mata suna bayyana da al'auransu sosai sosai. Wannan haramun ne, shi ke kawo fitina. Duk lokacin da aka ce mata sun bayyana jikinsu, to wallahi lokacin al'umma sun cikin fitina. Allah ya kare mu.
Amin malam, mun gode, Allah ya saka da alheri, da fatan duk da muka sake dawowa za a ba mu.
Assalamu alaikum.
Mun gode. To masu sauraro, a nan ne ke naɗe muku tabarman wannan shiri, mu kasance da ku wani makon don jin mu da ci gaban sabon.
Masu sauraro, a gaida Zainab Yawale Sharif, kuma ni ma a nan nake naɗe muku tabarmar wannan shiri. Sai mako mai zuwa, watan sai ranar Litinin insha Allahu za mu ci gaba da gabatar muku da wannan shiri. A madadin injiniyan da ya haɗa ni da ku, Abdulwahab Uba, ni Nasir Suleiman da na shirya kuma na gabatar nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Garin waye dukan duhu na yaye. Mita 105.9 zangon FM.
Ji ka ƙaru.
Alaikum, barkanmu da sake kasancewa da juna ta cikin sabon shirin Ji Ka Ƙaru. Shirin da ke karanto muku littattafai daban-daban kama daga na yaƙi, jarumta, tarbiyya, halacci, riƙon amana da kuma yaƙi da zalunci. Shirin daga mayar tashoshin S Radio garkuwar al'umma mita 104.1 zangon FM ke ɗaukar nauyin kamuku. Da muke karanto muku tagwayen littattafai na sadaukantaka lakabin ɗumauta wallafawar Muktar Isa Balisa tare da takwaransa na siraɗin rayuwa wallafar Sumayya Abdulkadir. Sunana Rukayya Abdullahi Maida, ni nake gabatar muku da shirin a koda wani lokaci a dukkanin ranakun mako da misalin ƙarfe 9 na safiya. Kada ka ɗebe tsammani daga Ubangijinka. Allah ya mayar da Annabi Yusuf alaihi salam ga Annabi Yaqub mahaifinsa alaihi salamu bayan tsawon shekaru da ɓacewarsa. Allah ya tseratar da Annabi Yunus bayan kifi ya haɗiye shi a ƙasar ruwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa Annabi Zakariya ɗa bayan shi da matarsa shekarunsu sun wuce haihuwa bisa al'ada. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyanar da gaskiyar Annabi Yusuf bayan shekaru a gidan kurkuku. Kai dai kawai ka yi addu'a, amma kada ka sanya wa Allah lokacin da zai karɓa. Ka sani cewar Annabi Musa ya roƙi Allah ya halakar da Fir'auna kuma ya amsa masa, amma sai bayan shekaru Allah ya halakar da shi. Wannan saƙon faɗakarwa ne daga hukumar gudanarwa ta S Radio garkuwar al'umma.
Sallu ala.